Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da Allah, duk wanda ya ga wanga bidiyo, Allah ya taimaka ya min sharing, ya yi repost har ya kai ga inda nika so. Wallahi jiya ina zaune aka kira ni, aka bani labarin cewa an kama abokinmu, ko kuma in ce dan uwanmu wanda muke aiki na gwagwarmaya tare da shi. Gaskiya ba mu ji daɗi da wanga labari ba da ya zo ya same mu da cewa an kama shi game da wani bidiyo da aka ce ya yi, wanda kuma ga dai binciken da muka yi, gaskiya ba wani ɓatanci ya ba ko wani zagi ya ga gwamnati mai albarka. Kawai dai ya yi magana ne akan wani group wanda ya wani aiki can baya, kuma gwamnati ta ci ba a sallame su ba, su akan shi ne muka ga an zo an kama shi, wanda mun san cewa insha Allahu gwamnati Ƙaura ba ta kama shi ba, ba ta da hannu cikin wannan. Wani dai na ɓangare, wani mutum ne na wani ɓangare ya zo kama shi dan a ce ya yi wani bajinta ko wani abu. So muna kira ga gwamnati Ƙaura, Allah ya taimaka, to Allah a sake wannan abokinmu, matashi ne dan gwagwarmaya, kuma shi ma ya ba da gudunmawa ga wagga jam'iyya ta APC a wancan lokacin. Duk wanda ya sani ya san irin gwagwarmayar da ya yi a wancan lokacin ga wagga jam'iyyar APC. Saboda haka don Allah muna so a taimaka a dubi kukanmu, don Allah a ƙyale shi, a yi mai haƙuri, a yahe mai, a yi mai afuwa don Allah.